العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo irin wannan rana mai sirri mai albarka, yau Litinin 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 4 ga watan huɗu, uku kenan ko? 3 ga watan huɗu miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan, wacce a cikin wannan wata aka saukar da ita. Kuma muna cikin wannan sura, suratul Hashri, wanda muna cikin ayoyin ƙarshe a wannan sura, wadda waɗannan ayoyi sun tattaro asararai da yawa, kamar yadda karatu ya gabata a jiya akan wannan aya ta law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wannan aya ta tattaro asararai da dama, wanda jiya mun karanto hadisai waɗanda suke bayani akan waɗannan ayoyi, wanda ya zama hadisin mutasalsili ne, wato wane ya kawo yadda wane ya aikata, tun daga maganar mala'ika Jibrilu da ya karanta wannan aya ya dafe kansa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafe kansa. To haka abin ya zo kamar yadda karatu ya gabata a jiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce law anzalna hadha alqur'ana, da mun saukar da wannan alqur'ani ala jabalin, akan dutse, ya zama na dutsen an sa masa tamyizi, yana mayyazewa, ma'ana an sa wa dutsen ji da gani da hankali, to yanda dutsen zai firgita ya kama makarkata. Allah ya gaya manzo Allah ya gaya al'umma, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da kaga wannan dutsen yana mai tsoron Allah, yana mai kekecewa saboda wato tsoron Allah da yake yi. Hatta aljabal law sami'a hadha alqur'ana kama tasma'unahu, har dai dutse da zai ji wannan alqur'ani kamar yadda ku mutane kuke jin sa, antum ku kanku, la khasha'a lillah, da wannan dutse yayi tsoro ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wata shaqqaqa da yake ci min khashyatillahi, saboda jin tsoron Allah. Allah ya ce wa tilkal amsalu, irin waɗannan misalai na guribu halin nasi, su muke buga su ga mutane, saboda mutane a cikin su aka turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba, la'allahum yatafakkarun, dan su dinga yin tintintini, suna yin tunani, suna karanta alqur'ani da tadabburi, su ji tsoron Allah a dalilin haka. Hadha mathalun, Shehul Islam ya ci gaba da cewa wannan misali ne, anna quluba bani adam ashaddu qaswa, ashe zukatan mutane ƴaƴan bani adam su ne mafiya tsanani, wana mafiya tsauri min al-hijara, fiye da dutse. Fa innal hijarata, domin duwatsu, law sami'a hadha al-qur'ana, da sun ji wannan alqur'ani, la tahashsha'at, da sun tsorata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Shi wannan wato dutse a ce zai ji tsoron Allah, Allah nan fa shine Allah nan, huwa Allah, shi Allah shine Allah mai alif da lallan haƙuri kenan, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, alimul ghaibi, masanin abin da yake ɓoye, wa shahadati, da abin da ya bayyana, asirru wal alaniya, ɓoye da fili kenan. Allah nan dai huwa Rahman, shine ar-rahmanu, ar-rahimu shine wato mai yawan rahama, ar-rahmanu kenan, wato ma'auni ne na fa'alan, mai gamammiyar rahama daga musulmi har kafirin har komai da kowa. Ar-rahmanu ta gama wannan. Amma ar-rahimu Ma'auni ne na fa'ilu, wato a lahira kenan. Hasatan wa kana bil mu'minina rahima, ya zama mai rahama ne ta rahimiya ga mu'minai kadai a lahira. Amma ar-rahmanu ta yi istimalin komai da kowa. Law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa shurura dhahikan insanu. Da dan adam ya san meye sunan nan na ar-rahman, wato ma'auni na fa'alan ɗin nan, da koda wasu abubuwa na shururu sun samu dan adam, to zai riski wato sunan nan na rahmaniya yana mai farin ciki, saboda gamammiyar rahama ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Shi dai Allahu ba huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malik. Shine Allah dai ya sake mai ta huwa Allah, huwa Allah, shine Allah. Wato shi sunan na Allah duk yanda ka ɗauke shi ba zai taba karewa ba. Allah, idan ka ɗauke alif zai zama lillahi mulku samawati wal ard. Idan ka ɗauke lamun da farko zai zama lahu. Idan ka ɗauke alif da lamun, lamun zai zama huwa. Hu Allah kenan. Shine dai Allahu allazi la ilaha illa huwa, ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Al-maliku, mai mulki, mamallakin komai da kowa. Al-qudusu, tsarkakakken sarki, shine at-tahiru amma la yaliqu bihi, tsarkakakke da dukkan abin da bai dace da shi ba. Assalamu, ma'abocin amintaka ne, aminci, ya aminta daga dukkanin naqais, tawaye-tawaye. Allahu ismuhu assalam, sunan Allah assalam, salamun, amintacce ne, kubutacce ne, zatan a zati, salamun kubutacce ne, sifatan a sifa, salamun fi'ilan, kubutacce ne wato a ainihin wato aiki, wato zatan wa sifatan wa fi'ilan. Al-mu'minu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake gaskatawa ga manzanninsa saboda ya amince musu. Bi khalqil mu'jizati, da ba su mu'jizozi. Awul musaddiq, ko mai gaskatawa ne, lil mu'minina, ga mu'minai, zai gaskata musu abin da ya ɗauka musu alƙawari, ma wa'ada lahum, abin da ya alƙawarta musu za su samu a ranar lahira. Al-muhaiminu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine matattarar asiran bayi, wanda yake tare da bayansa, yayi ihada ala kulli shay'in, akan komai. Al-azizu, Allah mabuwayi ne, wato alqawiyyu, mai ƙarfi kenan. Aljabbaru, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai jin girma na izza da isa, shine aljabbar, ko kuma shine aljabbaru wanda yake tsara halitta ya dora ta akan abin da ya so, ko tana so ko ba ta so, shine jabaru. An ce aljabbaru wato mai jin ƙarfin girma, ana fasara aljabbaru da wannan. Ko ka aljabbaru mai dora kowa akan abin da ya so. Aujada ne haqqan li jabaril kasri, wato jabar kenan, wato dorawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake dora bayansa akan abin da ya so, shine aljabbar. Wato yake cewa tajabbara ala khalqihi, ya isa wato da ikonsa akan halittarsa. Yajbar khalquhu, yana dora kuma halittarsa ala ma yuridu. Kaga fasara biyu kenan duk ta zo ana. Almutakabbir, Allah mai jin girma ne, almutakabbir. Ba mai wannan siffar sai Allah. Shine wal kibriya wa rabbina sifatun bihi mahfuzatun fatajannabar hawati. Wato in aka ce mutum mutakabbiri ne, to mai girman kai kenan. To shi ko Allah ya isa yi haka. Eh, dan la yusalu amma yaf'al, kuma shi fa'alu lima yuridu. Shine amma la yaliku al mutakabbir, mai jin girma, amma la yaliku bi ga abin da bai dace da shi ba. Kai, subhanallah, Allah ya tsarkake zatinsa da zatinsa. Allah ya yaba kansa da kansa. Tanazzaha nafsahu, Allah ya tsarkake kansa, ya yi wa kansa kirari. Sarki ya tabbata gare shi amma yushrikuna, daga abin da suke tara Allah da shi, ya ɗaukaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da karanto sunayen nan nasa. Su waɗannan sunayen nan nasa kowanne suna ne kuma kowanne sufa ce in banda Allahu. Dan na'ati ne da man'uti. Allahu shine sunan Allah, Ar-Rahmanu sunansa ne kuma siffarsa ce. Haka dai al'amuran suke. Allah ya ci gaba da lissafowa huwa dai.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Har yanzu waɗannan ayoyi waɗanda aka faɗi fa'idodinsu a jiya su ake wato magana. Allah yana faɗa kansa da kansa. Huwallahu, shine dai Allah, al-khaliqu, mahalicci ne, albari'u, wanda yake kirkira halitta ba kwaye ba, bai gani a gurin wani ya kwaikwaya ba. Shine wato albari'u min ghairi shakalin sabiki kenan. Shine wato mai kirkirar halitta ba tare da ya ga wani moli ba. Moli, an san moli ai na masu bolo, kaga shi an auna shi gabas da yamma an kwatanta, ko masu kere-kere da irin wannan. To shi Allah shine albari'u, makirkirin halitta. Shine almunashiru, wanda yake kirkirar halitta min al'adami, daga babu Allah yake yin ta. Al-musawwir, Allah mai suranta halitta da yanda yazo ya suranta ta. Kai, lahul asma'ul husna, sunaye kyawawa sun tabbata ga Allah. Mufassiru anan yace at-tis'atu wa tis'un, sunaye 99, saboda alƙalman ba su kare ba. Biha, kaman yanda alwarid biha alhadis, kaman yanda hadisi yazo. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sunaye 99, ɗari ba ɗaya sun tabbata ga Allah, guda 100 ne ba ɗaya, ji manzon Allah. Mana hasaha da khalal janna, wanda duk ya haddace waɗannan sunaye tun daga Allahu, Ar-Rahman, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, kamar yadda hadisi Imam Tirmidhi ya kawo, wanda duk ya haddace waɗannan sunayen zai shiga aljanna. Ibn Rushd ya faɗa a manzumarsa yana cewa wa wa'ada Allahu dukhulal janna man yusiha wa amilan bis sunnah. Allah ya yi alƙawari zai shigar da duk wanda ya haddace waɗannan sunayen Allah 99. Sai ce to amma sai mutum fa ya yi aiki da sunnan manzon Allah, dan kada a buɗe wa mai tasahuli dama ya ce to ai an ce duk wanda ya haddace sunan Allah 99 zai shiga aljanna, to kuma mutum ya fake da wani a ce ya kadara kansa kin yin sallah ko azumi ko na takalif. A'a, wa wa'ada Allahu dukhulal janna man yusi'a wa amilan bis sunnah, sai mutum ya yi aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cewa wanda da ya haddace waɗannan sunaye zai shiga aljanna. Shi yasa yana daga cikin ahammu koyawa ƴaƴan musulmai su haddace sunayen Allah ɗari ba ɗaya ɗin nan, saboda duk wata buƙata Allah ya ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunayen nan kyawawa, idan kun tashi za ku kwankwasa ƙofar addu'a, za ku nemi abu a gurin Allah, to ku roƙe shi da sunayensa. Babu ta inda ake shiga a roƙi Allah sai ta sunayen Allah. Ga sunayen nan, kowane suna akwai ma'anarsa, akwai fassararsa, kuma akwai lissafin suna ɗin a cikin abin da bawa yake nema, nan ake bugawa. Akwai bayanai da yawa akan maganar wannan suna 99 wanda duka karatun yau insha Allah duk zai tattaro. Saboda haka a dai biyu wannan hadisi da muka karanta a cikin Sahih Bukhari yana cikin kitabu shuru'i, babin nan na abin da ya halatta a yi sharaɗi kuma a togace wani abu a cikin tabbatarwa da sharaɗi wanda wato mutane suke wato bujurowa kansu da kansu. Hadisi na 2000 ne a cikin Sahih Bukhari da 736. Haka wannan hadisi yake a cikin littafin Imam Muslim, Sahih Muslim, a cikin kitabun zikiri, magana littafin yin zikiri da addu'a da tuba da istighfari. Ya kawo babi a cikin sunayen Allah da falalar duk mutumin da ya haddace sunayen Allah. Imam Muslim aka yi kawo wannan hadisi mai lamba 4836. Haka hadisin na maganar sunayen Allah ɗin nan ya zo a cikin Sunan Tirmidhi daga Abi Hurairah, Allah ƙara yadda gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunaye 99 sun tabbata ga Allah, guda 100 ne ba ɗaya, wanda da ya kiyaye su zai shiga aljanna. Su ne kamar haka, su ne Allahu allazi la ilaha illa huwa, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، الباعث، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، الموصي، المبدئ، المعيد، المحيي، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعالي، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الذي تقدست أسماؤه وتنزهت صفاته.
الله
Allah tabaraka wa ta'ala shine mai waɗannan sunaye da shi ake roƙon Allah. Haka yazo a cikin hadisin nan na Sunan Tirmidhi, a cikin Kitabud Da'awati, babun nan da yazo a cikin a iya yin tasbihi da hannu, ya halatta a kudure hannu, a lissafi da hannu. Hadisi mai na 3429. Wannan kenan. Wannan kenan magana waɗannan sunaye na Ubangiji. Bawa ne yake nema a waɗannan sunaye? Idan ka duba, me kake nema? Idan rahamar Allah kake nema, akwai sa Ar-Rahim, akwai irin sa Ar-Rahman. Wato kana neman wadatacciyar rahama duniya da lahira, to ga Ar-Rahmanu nan, Ar-Rahim. Akwai sunan Allah daga nan sai wanne? Sai Al-Maliku, mulki. Bawa yana neman mulki, to nawa ne adadin sunan Al-Maliku? Akan iya kiran sunan Allah Maliku, dan a Suratul Fatiha akwai Maliki Yawmiddin a Warshi kenan, akwai Maliki Yawmiddin a Hafsu, amma Maliku ita ce gaba da Malik. To mulki yake nema, akwai Tabarakal ladhi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma akwai sunan Allah Al-Maliku. Sai ka kwankwasa ta nan in ka san adadin lissafi. Misali, Al-Quddus suna ne na tsarkakewa, kamar yadda mun fassara a cikin inda Alƙur'ani ya kawo. Akwai bayanai na cewa adadin sunayen nan na Allah 99, kamar yadda hadisi na Imam Ahmad ya fitar daga Abdullahi dan Mas'ud cewa maganar waɗannan sunaye 99 ba iyakarsu kenan ba, ba iyakarsu kenan ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi na Imam Ahmad, a cikin hadisi manzo Allah yake cewa: "Allahumma as'aluka bi kulli ismin huwa laka." Allah, ina roƙonka da duk sunayen da yake naka ne. Kaga kenan ba iya waɗannan ba. Sammaita bihi nafsaka, wanda ka sanya wa kanka suna da shi, aw alamtahu ahadan min khalqi, ko kuma sunayen da ka sanarwa wani bawa daga cikin bayinka. Akwai sunayen Allah bayan waɗannan wanda ba su zo a cikin waɗannan 99 ba, kuma sunan yana nan, suna nan a cikin Alƙur'ani, musamman a sarar da aka buga kwanan nan a nan zawiya akan wasu dalilai. Ai galibi muka ɗauka sunan Allah ne yayi, ko ba haka ba? Kaga galibu sunan Allah ne, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wallahu galibun ala amrihi." Kaga ba wallahu ghafurur mutayar labari ne yayi. Saboda haka galibu sunan Allah ne, akwai ire-iren su da yawa. To yana daga cikin menene ismul azam ne, me sunan Allah mai girma? Sunan da ka samu tamakkuni a cikinsa, kai fana'i cikinsa, kai fana'i cikinsa, ka ji wasu asararai a cikinsa, wannan sai ya zama maka ismullahi azam naka, sai ya zama ismullahi azam. Allah yakan sanar da bayansa sunayen da ya so ya sanar da su. Wato Abubakar bin al-Arabi ya ce an tattaro sunayen Allah sun kai 1000, sunayen Allah sun kai 1000. Bari dai ita 99 lissafi ne, wani asarari ne a ciki. Kuma daman ita taran a duk lokacin da ba wata mara da take haɗuwa da mara, Ba wata mara da take haɗuwa da mara sai ta baka shafa'i, amma banda tara. Ita tara mara ce, amma duk wata mara da ta haɗu da tara, to mara za ta sake komawa. Mulki sai Allah. Yawa, duk mara in ta haɗu da mara, ɗaya a tara da ɗaya, nawa za ta bayar? Biyu. Kaga mara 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 ce ta haɗu da mara. In ka ce uku a tara da uku, nawa za ta baka? Shida. Kaga mara ta haɗu da mara. Amma idan ka ce ɗaya a tara da tara, nawa za ta baka? To ai zero ne, lamba ɗaya ce. Zero wani abu ne wanda yake shi ba lissafi ba ne kuma lissafi ne. Kaga mara ta haɗu da mara sai ta dawo mara saboda sirrin Allah. Shi yasa wannan 99 ɗin saboda asarari aka ajiye haka, amma ba iyakarsu kenan ba. Yanzu idan ka ɗauki marar uku kaɗa da tara, uku a tara da tara, nawa za ta baka? 12 za ta baka. To ai lambobin guda biyu ne, har da su gama taruwa ba. Dole ka sai ka sake cewa ɗaya a tara da biyu, nawa za ta dawo? Uku. Wato duk lambar da za ta karu da marar tara, to taran za ta zuke ta ban lambar, kuma lambar za a karɓa. To wannan wani abu ne, shi sa 99, shi sa gigi ta ƙwaƙwalwa sai a cikin asararar ismullahi. Yawa, to wannan kenan dai a taƙaice, saboda abu ne masu faɗi a cikin sunayen nan. Duk buƙatar ka ya kamata ka kalle ta, me ka tafi gurin Allah da ita. Yanzu misali, baiwa kake nema, akwai irin su alwahab. Gafara kake nema, akwai al-ghaffar. Kaga wato waraka kake nema, akwai ashafi. An gane ai. Arziki ne, akwai arrazzaqu, wato suna ne ma na mubalaga. Sunan asali, sunan fa'ili wato raziku ne, ya raziku, akwai kuma razzaqu. To wannan da shine a taƙaice ma kowa zai iya duba cikin irin waɗannan sunaye na Allah ƙwarai da gaske, ya ga me yake nema kuma a wani lokaci yake neman wannan abu. Sai dai kawai shawara, ka nemi waɗanda suka san lissafin harufa, sai su gaya ma to shi wannan sunan harufa na hisabul jumhur guda nawa zai zama. Musamman ya kaga mu a nan Kano akwai sirri na masarauta, wanda idan inda aka sallar juma'a, inda masallatai ne galiban na masarauta, saboda wani asarari nasu za su ce ya laɗibu 129 ala sabilil misal. Wannan bayanin da nake, wala Allah ba ma dan yan zawiya nake ba, tunda su yan zawiya ala ya hala akwai karatun ƙasa. Yau akwai muna da karatun ƙasa wanda ba kowa ya san wannan ba. In ka ji muna wannan baki, to muna yi ne saboda yan uwa na nesa. Yanzu misali, kamar yadda na faɗa, masarauta duk sanda aka sallar juma'a galibi a masallatan da nan Kano a da can sai an yi ya laɗibu 129, saboda wannan liɗifin ya kama Kano, a samu arziki, a samu sarauta, a sami ilimi, a samu ɗaukaka, garin da ya fi shekara 1000 a kafe. To wannan laɗifiyan ta kama Kano. Shi sa shawar Islam da ya mata ma'aduwa shi ma ta yi ahalu Kano ya zama rahmanu khairar jalal wa ikwan. Mutum ya zo yana tallan goro a baka, da ƙarshe ya zama duniya. Kaga duk son kuɗin wata ƙabila, duk mai ta son kuɗin ta, ta sai da wannan, ta sai da wannan, ta sai da kayan maye, ta yi amira ko ta yi tun a da ba. Amma sai a samu ɗan Kano ya fito kuɗi kuma har gobe. Wanda a da ka tafi neman karatu, duk wanda yake ɓangaren yammaci, in an ce ya tafi neman karatu alƙur'ani, gabas za a ce yayi gabas. To sai da Kano ta zuƙo alƙur'ani ta yi. In an ce ilimi ne, za a ci an tafi Sokoto ko Zaria ko Niger, sai da Kanan ta haɗe wannan. Wato shine za ka ji ana cewa ko da mai ka zo an ka, addu'a ce, addu'a ce tsantsa da hidima ga janabi na manzon Allah. Kamar yadda muke faɗa kullum, saboda mutanen duniya muke tare da su, ba wani gari aka rena ba, haka abin yake saboda lissafi ne. Yawa, wai duk abin da ka zo da shi sai ka cewa akwai musulunta alfu a cikin wannan, saboda mai saboda addu'a ce. To shine misalin da nake son kawo, ya latifu da aka ce 129, banda ya ta nida'i, duk lokacin da za a ce za ka kira Allah ya Allahu ko ya Rahamanu ko ya Rahimu, ya Maliku, ya Quddusu, ya Salamu, ya Muminu, To na farko ya'un nida'i za ka kawo, banda ita. Ba ita a lissafi, domin ya'un nida'i lamba 11 ce. Ya da alif, to banda wannan. An gane yayi. Sannan shi kuma sunan sai an cire masa ma'arifa. Kamar ya latifu, ya salam, ba za ka ce ya latifu ba. Eh, an gane? To idan ka ce ya latifu, in ka cire ya'un nida'i, lamun nawa yake bayarwa? 30 ne. An gane ai. Ta'un nawa yake bayarwa? 9 yake bayarwa. An gane ai. Ya'un nawa take bayarwa? Eh, 10 take bayarwa. Fa'un nawa take bayarwa? 80 take bayarwa. Lamun 30. Idan ka haɗa shi da wancan fa'un ɗin, 30 a haɗa da 80 nawa kenan? 110. Kaga 110. To ya'un lamba nawa ce? Lamba 10 ce. 100 da nawa kenan? To ta'un shi kuma lamba nawa ne? Ta'un. Ta'un. 9. Kaga 129. To kowane suna idan za ka roƙi Allah sai ka dubi adadin shi nawa ne. An gane yayi. Kamar za ka ɗauki Wahabu, ya Wahabu, to tab'ifin ƙyale shi. Wahabu da wawun da ha'un babba kenan, da alif da ba, nawa zai bayar? Wawu nawa yake nunawa? Wawun 6 yake nunawa. Ha'un nawa take nunawa? 5. 5 a tara da 6. To ga alif 1, 11 a tara da 1 nawa kenan? To ba'un kuma 2, 12 a tara da 2 nawa kenan? Kaga yawa hagu lissafin ta babu yawa. Eh, za ta baka 14. To amma yana da kyau kalli wani abu na mara, tunda inna Allah wutrun yuhibbul wutra. Allah mara ne kuma da mara yake magana. Halara ta Allah da mara take magana. Tunda 14 ne, da za ka maimaita ta sau adadin waccan ƙarshen lambar, za ta baka waccan lambar kuma. Wannan kuma ɗaya a haka. Ko ba haka ba? Yawa. To haka dai abubuwa suke, sai ka shiga ciki. Mu alhamdulillah ba wanda za mu yi Allah sai godiya, musamman a irin wannan lokaci. Musamman a bana. Musamman a irin wannan shekara mai cike da asararai. Ba sai an yi filla-filla ba. Kawai a barka za a gashin ta. Amma dai mun bayyana, mun fede, mun fige iya wanda za mu yi. Yawa. To wannan kenan, da sunan Allah yake samun Allah. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Abin da yake cikin samai da ƙasai suna tsarkake sunan Allah. Komai ba yana tasbihi ga Allah. Komai yana tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in ko? Yawa. Wannan kuma ko ka gane ko ba gane ba, ko hankalin ka ya ɗauka ko bai ɗauka ba, komai yana tasbihi ga Allah. Kaga ma fi samawati, ma mu ba, komai yana tasbihi ga Allah, ba wai ya gama ba. Akwai sabbaha lillahi ma fi, akwai yusabbihu lillahi ma fi, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Kai, wa huwa al-azizul hakim. Shi Allah shine mabuwayi kuma gwani, al-aziz. Shi Allah shine mabuwayi, izza kenan. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. A ce al-aziz, Allah mabuwayi ne, sai ce al-hakim. Haka yake kawo wai ta aqun aya. Al-azizu al-hakim. To ma ma'ana al-azizu al-hakim da ake ta'aqubi shine ƙarfi ne, ya ce a yi dole, in an ƙa ya kashe ya sa a wuta, ba wanda zai ce masa da wani. Amma kuma al-hakim sai ka ji ana lalar mutane, a yi sallah, a yi azumi, a yi haƙuri, a yi zakka, a yi waye. Kaga al-hakimu ne, akwai bisa da hikima. In aka ce ta ƙarfin dole a yi, amma sai kawo ta hikima. Hadhihi al-ayatu, Shaykhul Islam ya ce wannan aya mai girma ce, tana da girman moki matsayi. Law anzalna hadha al-qur'ana ɗin nan da muka karanto zuwa nan, ila akhir surati, zuwa ƙarshen sura. Qala rasul sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, annabi ne sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hadhihi al-ayatu, man qara'a hadhihi al-ayata, shine ya kamata ya a irabi ko man qara'a hadhihi al-ayata, wanda ya karanci wannan aya law anzalna zuwa nan, ba'da an qala a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim.
Kasa yi a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim ko min ash-shaytanir la'inir rajim. Yan uwa suna yawan karanta wannan, amma su da wasu Allah dai ya ƙara gafarta mana. Haka mutum ya ce a'udhu billahi samiul alim, a'udhu billahi samiul alim, mata a jarrace abin kokwa a'udhu billahi samiul alim, wanda dai ya ce ya faɗi a'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim, ya kuma ya karanta wannan aya har zuwa nan, to me zai samu wannan mutumin? Manzo Allah ya ce Allah zai wakilta wa mutumin da ya karanci law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu, bayan ya a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, min ash-shaytanir la'inir rajim, ko min ash-shaytanir rajim, ya karanci wannan, to take Allah sai ya halatta maka mala'ika 70,000 dan naka ne waɗannan mala'iku. Kuma wannan mala'ikun aiki za su dinga yi ma, suna tema addu'a, suna ta nema ma gafara. In ka karanci wannan har wato har mutum ya kai yamma, inda safe ka karanta, da mutum zai mutu kafin yamma din, sunansa shahidi, yana daga cikin shahidai waɗanda ake lissafa. Haka nan wanda ya karanta ta da yamma, to har ya kai asuba yana da wannan muƙami. A Ibn Juzzi ya kawo ce qira'atul qur'ana, na karanta alqur'ani a gaban malami na. Wane ne malamin nasa? Amma kafin mu kai magana ta Ibn Juzzi ya ba da raƙami, a duba lamba ta biyu a ƙasa, ko masu bibiyan masu mana tafsiri. Daga Makalu ɗan Yasar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya waye gari ya karanci a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim sau uku, ya karanci waɗannan ayoyi na ƙarshen suratul Hashr, Allah zai ba shi mala'ika 70,000, kuma waɗannan mala'iku za su gaba da nema masa gafara da yin addu'a har ya kai yamma. Haka nan wanda ya karanta da yamma, haka mala'iku za su gaba da yi masa wani addu'a har zuwa safiya. Haka ya zo a cikin Sunanin Tirmidhi, a cikin falalar Alƙur'ani, cikin abin da ya zo a cikin wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani, irin abin da Allah ya ajiye masa na lada. A cikin Sunanin Tirmidhi hadisi ne mai lamba ta 2846. Wannan shine abin da ba kawo ba, saboda ƙa'idar mu galibi mun so duk abubuwan da aka tattauna su a cikin littafin a firiya da tafsiri makaranto shi, saboda ba ma son muke tsallake fa'idoji, sai dai abin da ya zama nadiran. Saboda me? Saboda ba sauri ake ba. Yau karatun nan a taƙaice ake, a taɓa gwargwadon abin da aka yi a tashi. In ma mun mutu, wasu za su zo su dora. Yau ba Ibn al-Juzzi ya ce wanda ya karanci, wato ya ce na karanci Alƙur'ani a gaban malami na, ustazi na kenan. Da na karanci wannan ayoyi a gaban malami na As-Salih Abi Abdullah Ibn Kumar da sanadin hadisin har zuwa Abdullahi dan Mas'ud, wato karatun da makaranto jiya, wana ya karanta a gaban wana, amma ya ce dora hannunka aka, to shine ya sake kawo ta hanyar wata ruwaya a nan har zuwa Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce qara'atu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, na yi karatu a gaban manzon Allah, domin da mun ci Abdullahi dan Mas'ud sau da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sawa ya masa karatu. Akwai hadisai da yawa, kamar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi, ya ce ina so kai mun karatu. Yace a'a ya Rasulullahi, na yi ma karatu bayan ku, ku ne masu abin, ai kuma ka sako da Qur'anin nan. Sai ce a'a, ka karanta shi, so nake ji shi daga bakin wani na. To shine ya ce sai na karanta cikin suratul Nisa'i har sai na zo na aya wa kai bai zaji na min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Sai manzo Allah ya ce hasbuka al'ana, hasbuka al'ana, tsaya iyana, tsaya iyana. Sai ce sai na waiwayo Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa iza ainahu tadrifa, wai da nassan hadisi yake karantawa. Sai ga idanun manzo Allah suna zubar da hawaye, saboda Allah ya kawo maganar filin tashin alkiyama, kowace al'umma za ta zo da annabinta, a kirawo mu al'umman manzon Allah mu ba da shaida, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shaidan mu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shaidan mu. To a nan ma Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na karanci Alqur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falamma balagatu huna, da na zo ƙarshen wannan sura ta suratul Hashr, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min ba'a daka ala ra'sika, dora kan hannunka akan ka.
Qultu, sai nace da manzon Allah, walima zaka ya Rasulullah? Ya manzon Allah, menene hikimar haka? Ba a tambayar annabi dan ne, sai dai a tambayi hikima. Mal hikimatu ake cewa. Ya Rasulullah, hikimar da ta sa haka, hikimar da ta sa haka ya Rasulullah, shine hikima ko? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato da ya ce da manzon Allah, walima zaka ya Rasulullah? Fidaka abi wa ummi, amma ai mun afuwa, na ba da fansar babata da babana akan lamarin ka ya Rasulullah. Mutanen kenan. Faqala, sai manzon Allah ya ce, qara'a Jibril alquran, ai Jibril ya karanta wannan Qur'ani. Falamma taha ila hadhihi surati, da ya zo ƙarshen wannan sura, qala li Jibril ya ce mu, ba ya raka ala ra'sika ya Muhammadu, ya Muhammadu, dora hannunka akan ka. Qultu, ni ma sai na tambayi Jibril, walima zaka, me hikimar haka, ko kuma dan ni haka zan yi haka? Qala, ya ce, inna Allah Tabaraka wa ta'ala aqra'ani alqur'ana, Allah ne ya karanta mun alqur'ani. Kaza Allah ne yake karanta mun alqur'ani. Fa daraba bi, ya buga misalai cikin sa. Falamman taha ila hadhihi ayati, lokacin da karatun Allah ya zo daidai nan ƙarshen wannan sura ta suratul Hashr, amara al mala'ikata, Allah ya zai umarci mala'iku an taba'a aydiyaha ala ru'usiha, su dora hannayensu ga su kenan akan kawunansu. Fa qalat, sai mala'iku suka ce da Ubangiji, ya Rabbi, wani malaka, ya Ubangiji, hikimar haka? Qala, sai Allah ya ce, li'annahu shifaa'un min kulli da'in. Ai an karanta ma a jiya, duk mutumin da ya dora hannunsa a kansa ya karanci wannan ayoyi zuwa ƙarshe, to duk cutar jikinsa za ta kauce gwargwadon imanin ka kawai. Yawa, illa sam, banda cuta ƙwaya ɗaya, ita dole ce, ita ce mutuwa. As-samu al-mutu, la budda li kulli ahadin an yamuta. Shine shi Islama ne ce, to ai kowane mutum ba makawa sai ya mutu. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. To wannan ita ce ƙarshen suratul Hashr. Allah Tabaraka wa ta'ala zai dora mana cikin suratul Mumtahana. Ita suratul Mumtahana an kira ta Mumtahana daga imtihan ne, daga imtihan, wato jarrabawa. Akwai aya a ciki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke kira mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Ya ku masu imani, idan wasu sun yi hijira daga mataye daga Makka zuwa Madina, suna nufin su imani, to ku dan jarraba su ku gani. Shi sa ka kira wannan sura suratul Mumtahana, surar jarrabawa, a kwankwasa wanda ya zo a ji da gaske yake, mataye kenan. Sannan a cikin wannan sura za mu ji maganar mubaya'a ta mata da suka yi da manzan Allah, wato da suka zo za su yi mubaya'a da manzan Allah. Annabi ya yi mubaya'a da su, amma bai kama hannayensu ba. Za mu yi haka a fitar Makkata, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya umarta ya je yi mubaya'a da hannu da mataye da umarnin manzan Allah. Za mu samu wannan. Sannan ita wannan sura wadda malam zai shiga cikinta a yanzu madaniya ce. Shi yasa Maulana Shehul Islami yake sakin zaran gwanarsa a wajen sira al'amarin manzo Allah. Shi alqur'ani yana da alaka da sira, saboda haka maganar sira, kaga surar da muka fito madaniya ce, an yi gwagwarmaya akan lamarin munafikai, akan lamarin Yahudawa. To ita ma wannan wato kwatankwaciyar irin wannan ce wadda aka samu wani wanda yake sahabi ne, shi ba munafici ba, shine Hatibu, wato Hatib, kamar yadda za mu samu a nan gaba, sahabin manzon Allah ne, bin Abi Balta'a, Balta'ata, Hatib dan Abi Balta'ata, shine ya rubuta wata mace wasiƙa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi sulhu da ainihin Larabawa mushrikan Makka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Larabawan Bani Khuza'a wanda suka yi kawanceceniya da lamarin manzon Allah, cewar za su taimaki annabi a cikin duk abin da ya taso wa manzon Allah, shi ma annabi zai taimake su. Su kuma Qurayshawa sun yi kawanceceniya da Banu Bakar, su ma suna kawanceceniya tsakaninsu. To an kulla alaƙar cewa ba za a warware ba, ba wanda zai kai wa wani hari. To amma su Khuza'a sai suka warware wannan. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi alƙawari da mutanen Makka, an yi daga yaƙi, ba za a yi yaƙi ba, da aka je aka zo sulhul Hudaybiya, amma sai suka warware. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nufin zai je iyake su. Wannan a taƙaice muke kawo wannan. Da ya nufin zai je iyake su yanda za a ji. To a lokacin shi Hatibu dan Abi Balta'a sahabin manzon Allah ne.
Kuma mazaunin Makka ne, amma yana tare da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina. Akwai wata mace wadda take mai zaman kanta, fitinanniya. Fitinanniya. An tana da wannan sirar ko mun yi karatu dukan nan a baya. Ta yi wata take tun daga Makka ta zo Madina gurin manzon Allah. Kilomita nan 420 da wani abu da muke ta faɗa kullum. Ta zo har gurin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da ta saboda shi rahmatan lil alamin ne yayi. Kar ka ce yanzu kai malami ne ba ruwanka da masu sako, a'a. To idan mai sako bai tinkari na Allah ba, gurin wa zai je? Eh, ina zai je? Ai akwai dodewar ƙwaƙwalwa wadda rashin sanin rahamar Allah a lamarin manzon Allah da za a ga wani shi kansa a koyan ƙwallon, amma zai ga yana ta aibata masu laifi, yana ta zuba su a wuta. Duk wannan mu ba gaji wannan ba, malaman mu ba akan wannan tafarkin suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga halitta. Haka bayan Allah na gaske ba sa kyamatar mai barna. Kai mu yadda riƙa Tijaniya ma, idan mutum ya da kai a baiwa mai barnar, ai gurin wanka ne. Idan mai barna bai zo gurin istighfari bai zo gurin zalata ba, ina kake so ka tura shi ya sake halaka kenan? Mun karanta ba a hadisan Bani Isra'ila fa da manzo Allah yake ba da labari, wani mutum ya kashe mutane 99. Ai hadisi ne wannan, mun sha maimaita shi. Ya kashe mutum 99. Saboda haka ya tafi gurin wani mutum jahili, dan jahili za a kira shi, dan ibada ba ilimi jahilci sunanta.